أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والقيام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan dukkanin yabo da godiya da kirari da girmamawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sallama da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad, tsiran Allah da amincinsa tabbata gare shi, alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suke kan tafarkin su har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana a musulunci, ina gaisuwa a gare mu irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya bisa ni'imomi da ya mana masu tarin yawa waɗanda ba su da iyaka, ba mu iya ƙididdige su. Muna roƙon Subhanahu wa Ta'ala cikin ni'imarsa da falalarsa da jin ƙansa ga bayinsa ya ƙaro mana waɗannan ni'imomi, ya rayar da mu cikinsu, musamman ni'ima ta kalmar tauhidi, kalma ta addinin musulunci, ya dawwamar da mu akan wannan kalma, ya kuma karɓi rayuwarmu akan wannan kalma, ya sadar da mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a gobe alkiyama, ya kai mu zuwa gidan rahama, ya tseratar da mu daga gidan azaba. Mune wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya nuna mana irin wannan lokaci, waɗannan kwanaki masu alfarma, kwanaki masu alkhairi, waɗanda su ne mafiya alherin kwanaki na duniya, mafiya alherin a lokacin da ɗan adam ya ribaci kusantar Allah Maɗaukakin Sarki, ya kuma yi aiki na ƙwarai domin ya samu dacewa da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Za mu yi amfani da wannan dama don mu tunasar da kanmu da kuma ‘yan uwa masu sauraron mu da masu ganin mu dangane da waɗannan kwanaki da kuma shiryarwar shari'a a cikinsu da aiki na ƙwarai da ake son bayi su zabura su ba da himma wajen ganin cewa sun yi wannan aiki na ƙwarai su samu yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan kwanaki dai su ne mafiya alkhairin kwanaki na ɗan adam a cikin kwanaki na shekara gaba ɗaya. A cikin kwanaki na shekara kwana 360 ko sama da haka, waɗannan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja su ne mafiya alkhairin kwanaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki a cikin Suratul Fajr da ya buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashir. Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da lokacin sallah alfijir ko kuma ita sallah alfijir ɗin, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Sannan kuma ya rantse da layalin ashir, waɗannan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja, kamar yadda malaman musulunci suka yi ta tattaunawa da kuma tabbatar da cewa waɗannan layali ashir da Allah ya rantsuwa da su, su ne waɗannan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairu ayyamid duniya, ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihi min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki wanda aiki na ƙwarai da bawa zai yi cikinsu sun fi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki sama da waɗannan kwanaki ɗin. Sahabbai suka yi tambaya suka ce, walal jihadu fi sabilillah? Suka ce, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi na tafarkin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa damihi wa lam yarji bi dhalika wa lam yarji bi shay'in min dhalik. Sai dai mutumin da ya fita filin jihadi da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba, to wannan shine za a ce ya samu falala sama da wanda ya ribaci waɗannan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja. Don haka duba da waɗannan nassosi da suka nuna girman kwanakin da matsayinsu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, da Da kuma wata dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wa bayinsa domin su ci riba a cikinta, muka ga cewa yana da matuƙar muhimmanci mu ja hankalin kanmu da farko, sannan kuma ‘yan uwa masu sauraro su faɗaku wajen ganin cewa sun jajirce, sun ba da himma wajen cin ribar da take cikin waɗannan kwanaki ɗin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanakin da aiki na ƙwarai a cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙaunarsa sama da waɗannan kwanaki. To kaga sai mu yi waiwaye mu kalli nassosi na addinin Musulunci domin mu ga cewa menene aiki na ƙwarai. Mafi girman abin da mutum zai amfana da shi a karo na farko cikin waɗannan kwanaki baya wuce kalmar tauhidi, kalma ta kore bauta akan dukkanin kowa da dukkanin komai, da kuma tabbatar da wannan bautar ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya cancance ta, babu wani wanda ya cancanci a bauta masa in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Da haka a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, kar ka bari waɗannan kwanaki su tafi haka kawai ba tare da ka ci ribar lokacinka da yawan ambaton Allah akan harshenka, yawan faɗin kalmar tauhidi. Waɗannan kwanaki suke ƙunshe da ranar Arfa, wacce ita ce ranar 9 ga wata, sannan kuma sai ranar 10 ga wata, ita ce ranar sallah, ranar yanka. Waɗannan kwanaki guda biyu suna da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki da falala aliya, wanda ita ranar Arfa ita ce ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta a ranar Arfa. Kuma mafi alherin abin da yake faɗa da shi da annabawan da suka gabace shi shine wannan kalmar tauhidi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yawan faɗin wannan kalma ɗin lalle yana sama wa mutum falala a wajen Allah Maɗaukakin Sarki da ɗaukakar daraja da kusantar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma zai zamanto sababi ne da Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta wa wannan bawan ya kuma amsa masa addu'arsa, ya biya masa buƙatunsa na duniya da lahira. Da haka mu yi riƙo da wannan kalma ta tauhidi akan harshenmu, zuciyarmu ta ƙudurci gaskiyar abin da kalmar tauhidi take zartarwa na hukunci, hakanan kuma gaɓɓan jikinmu su yi iya bakin ƙoƙari wajen kiyayewa shari'ar da kalmar tauhidi ta zo da ita, da kuma ɗabbaƙa abin da nassosin shari'ar Musulunci suka tabbatar domin bawa ya kusanci Allah Maɗaukakin Sarki da su a matsayin ayyuka na ƙwarai. Abu na biyu cikin ayyuka na ƙwarai waɗanda suke da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, suke kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji, shine sallah. Wannan salloli guda biyar su ne sallolin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana ya kuma koyar da mu yadda za mu yi su. Mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun yi waɗannan salloli guda biyar a cikin waɗannan kwanaki da ma sauran abin da ya rage na rayuwarmu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi, a cikin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi, sannan kuma mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kiyaye sallolin a cikin jam'i kamar yadda addinin Musulunci ya shiryar da mu. Idan Allah ya hore maka, ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen ganin cewa kabbarar harama ba ta wuce ka. Lalle wannan ɗin ɗaukakar daraja ce kuma falala ce a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma idan an yi waɗannan salloli na farilla, a ƙara da nafilfili cikin yini da cikin dare, a dage wajen ganin cewa an ribaci lokaci da yawan yin sallah, yawan yin nafila, yawan ƙiyamun laili, raka'atai alfajir, sunanin rawatib, kamar yadda aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiyayewa waɗannan salloli na nafila guda 12, a raka'o'i 12 a cikin yininsa. Sannan kuma gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana, mu yi ƙoƙarin ribatarsa, wanda za mu yi munajati da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin sallah. Waɗannan kwanakin kada su wuce haka kawai ba tare da an amfana ba. Cikin al'amalu saliha waɗanda yake da matuƙar muhimmanci mu dage a kansu, akwai sadar da zumunci, wanda zumunci addini ne, zumunci shari'a ce, kuma yana samar da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa nassosi na shari'a suka nuna yawan tarin lada ga mutumin da yake sadar da zumunci, yake yin sa don neman kusantar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma daɗaɗawa waɗannan ‘yan uwan nasa na zumunci, ya kuma sadar da zumuncinsu, ya gaishe su, ya tattauna da su akan abin da za su amfani rayuwarsu a duniyance da kuma abin da yake da tasiri akan gobe alƙiyamarsu. Lalle lalle sadar da zumunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yanke zumunci kuma yana sabbaba fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji yana faɗi a Alƙur'ani: "Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen sadar da zumunci. Yawan yin azumi abu ne mai matuƙar muhimmanci saboda yana cikin al'amalu saliha. Mutum ya yi azumi, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan." Duk mutumin da ya azumci yini ɗaya a tafarkin Allah, wato ya azumci yini ɗaya da ikhlasi da tsarkin zuciya saboda Allah, ba don komai ba, don kowa ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai nisanta shi daga gidan azaba tafiyar da nisanta ya kai shekara 70. To kaga ashe wata dama ce da ka samu da za ka azumci waɗannan kwanaki, illa iyaka ba a yin azumin ranar 10 ga wata. Duk da ranar 10 ga wata tana cikin ayyamul ashir ɗin, amma shari'a ta nuna cewa ba a azumtar ta, kamar yadda hadisin Sayyidina Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya yi nuni cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi na ranakun idi guda biyu, idin sallar azumi shine idin ƙaramar sallah, da kuma idin sallar layya shine wannan idi wanda muke fuskantar shi. Muna fatan Allah ya kai mu zuwa gare shi, ya tabbatar mana alkhairin da yake cikin waɗannan kwanaki baki ɗayansu. Yawan ambaton Allah, istighfari da yawan zikiri da baqiyatus salihat, waɗannan suna cikin a'malus saliha da ya kamaci a ce mun dage a kansu. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum ya yawaita yin su, kada ya bari harshensa ya bushe daga barin waɗannan zikire-zikire da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan uwa uba, a lokacin da mutum yake yin ibada, ya zamanto ya shirya zuciyarsa akan doron ikhlasi, domin shi ne sababin da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi aikinsa kuma ya ba shi lada. Ko da ya yi abin na nagarta, in dai bai yi shi da ikhlasi ba, to lalle lalle ba zai samu lada a cikin wannan aiki da ya yi ba. Don haka mu masu rauni ne, mu yawaita roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ikhlasin, domin shi babu abin da ya gagare shi, babu wani abin roƙo kuma da bayi za su roƙe shi a ce ba su samu daga wajensa ba, subhanahu wa ta'ala. Da haka a cikin addu'o'inmu mu yawaita roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ikhlasi. Salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin manya-manyan a'malu saliha da kuma sababi da Allah Maɗaukakin Sarki yake amsa addu'o'in bayi. Da haka mu jajirce wajen ganin cewa muna yawan yi masa salati sallallahu alaihi wasallama da kuma addu'o'i. Idan mun kalli yanayin da al'ummarmu take rayuwa a yanzu, muna tsananin buƙatar addu'a domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye wa al'umma halin da ta samu kanta a cikinsa, ba iya ƙasarmu ba, ba iya garinmu ba, faɗin duniya baki ɗaya al'umma tana da tsananin buƙatar addu'a. Ina jan hankalin kaina a wannan gaɓar da ‘yan uwa musulmai baki ɗaya a faɗin duniya, mu yi addu'a ga ‘yan uwanmu a ƙasar Gaza, suna buƙatar addu'a. Lalle lalle shi musulmi tsoka ce guda ɗaya ko kuma gangar jiki ce guda ɗaya. Idan an taɓa wani ɓangaren nasa, to wani ɓangaren yana tasirantuwa da abin da ya sami wancan ɓangare na jikin nasa. Da haka duk inda musulmi yake a faɗin duniya, lalle ana shi ake taɓawa kai tsaye, ba wai wasu mutane ne kaɗai na daban a wani wajen ake cutarwa ko ake zubar da jininsu ba a ƙasar Gaza. Lalle waɗannan mutane an zalunce su kuma ana kan zaluncin, kuma mun yi imanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar zalunci ba, domin ya haramta wa kansa zalunci subhanahu wa ta'ala, ya sanya shi kuma abin haramtawa a tsakanin bayi gaba ɗayansu. Da wannan gaɓan ne muke addu'a a gare su, muna masu imani da kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa idan an roƙe shi yana amsa roƙon waɗanda suke da tsananin buƙata a wajensa. Lalle mu masu tsananin buƙata ne ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da wannan musiba ta zubar da jini da ake yi mana a ƙasar Gaza da zaluntar mu da ake yi. Su kuma abokan gaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar musu da kaidinsu kawukansu, waɗanda suke yi na Isra'ilawa da kuma waɗanda suke goyon bayansu, ‘yan uwansu munafikai waɗanda sun ƙi su fito su nuna cewa suna a kan wannan tafiyar, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna ba da tallafi da gudunmawarsu wajen ganin cewa an cutar da musulmai, an cutar da al'ummar musulunci. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki babu abin da ya gagare shi, ba su fi ƙarfinsa ba. Muna roƙon Subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da kaidinsu kansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a bisa hikima irin tasa ya mayar musu da martani, ya kuma ba su kunya a idon duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin alkhairai da suke cikin waɗannan kwanaki na watan Zulhijja, Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da mu da alkhairin da suke cikin waɗannan kwanaki. Ina jan hankalin kaina da kuma ‘yan uwa cewa fitintunu waɗanda suke yawaituwa akan al'umma, lalle mun samu dama wacce za mu miƙa ƙoƙon baranmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi addu'a da gaske, addu'a a kan doron tauhidi da kuma ƙarfin tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki. Fitintunu na zubar da jini da suke ta yawaituwa a garuruwanmu da hanyoyi da duk inda ake yi, musamman arewacin Najeriya, lalle muna cikin wannan yanayi na fitina ta zubar da jini, matsala ta fashi da makami, matsala ta Boko Haram, matsala ta kidnapping, matsala ta ƙwacen waya, matsaloli ga su nan barkatai, ga kuma tsanani na rayuwa, ƙunci da talauci da matsala ta abinci da gudanar da rayuwa. Matsaloli sun taru suna da yawa, wasu zan iya tuno su, wasu ba zan iya tuno su ba. Amma imaninmu shi ne babu abin da ya gagari Allah Maɗaukakin Sarki. Mu yi amfani da wannan dama da lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana, mu miƙa ƙoƙon baranmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle shi a shirye yake da ya warware mana wannan matsalar, ya kuma tabbatar mana da alkhairin da yake cikin rayuwar duniya da ma gobe alƙiyama. Wannan a taƙaice kenan abin da zan ja wa kaina hankali da kuma ‘yan uwa dangane da jajircewa a cikin waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zulhijja. A cikin waɗannan kwanaki akwai ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce wacce albarka da alheri na Allah Maɗaukakin Sarki yake yawaituwa, kuma jin kunya da Tozartuwa da wulaƙantuwa take tabbatuwa akan Iblis alaihi la'anatullah, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, yake cewa babu wata rana da Iblis yake shiga cikin wulaƙanci da tozartuwa sama da ranar Arfa, in banda abin da ya faru a ranar yaƙin Badar. To don haka wannan taruwa da bayin Allah suke yi, waɗanda suka je aikin hajji kenan, a wannan masallaci mai girma, Masjidu Namira, wannan tsayuwa da ake yi a dutsen Arfa tsawon yini guda, suna masu imani da Ubangiji ɗaya, suna tabbatar da tauhidi, suna korewa shirka da bautar dukkanin abin da ba Allah ba. Wannan abin yana farantawa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana saukar da albarkarsa ga bayinsa na faɗin duniya baki ɗaya, musamman waɗanda suka je wannan fili na Arfa a lokacin aikin hajji. Mu kuma da ba mu samu zuwa wannan waje ba, sunnar ita ce shine mu yi azumi na wannan ranar Arfa ɗin. Dama ce wacce take zuwa sau ɗaya a shekara, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ki yi iya bakin ƙoƙarinki, ki amfana da wannan dama ɗin, a yi azumi na ranar Arfa, wanda bai samu zuwa aikin hajji ba. Sannan kuma bayan ranar Arfa sai ranar yanka, ita ce ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata shi kuma mafi falala da alkhairin bautar da bawa zai yi, to shi ne ya yanka dabba cikin bahimatul an'am, yana mai ƙudurin cewa ibada ce ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana kuma kwaɗayin lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki na ya amsa masa aikinsa a matsayin ibada, ya ba shi lada. Lalle abu ne mai matuƙar muhimmanci mu dage wajen yin irin waɗannan ibadoji, a yanka dabbobi adadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, ka yi su da tsarkin zuciya, ba don ka yi alfahari ga maƙotanka ko ka yi alfahari da wasu waɗanda suke abokan huɗɗarka ba. A'a, a yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an yi yanka ɗin ba tare da an ɗora a social media ba, ba tare da an yi alfahari ga wasu ba ko wani abu makamancin haka. Sannan abin da aka yanka ɗin a yi ta yin sadaka da shi, a yi ta bayarwa, ana ta ba wa mabuƙata. Al'umma ta musulunci waɗanda suke da buƙata, a yalwata su, a wadata su da abin da za su ci na abinci da naman layya da sauransu. A yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an ribaci damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita mana irin waɗannan lokuta ɗin a cikin rayuwa adadi mai yawa, har mu samu cin ribar da zai amfane mu a gobe alƙiyamar mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wanzar mana da zaman lafiya, ƙoshin lafiya, wadata daga cikin arzikinsa da falalarsa subhanahu wa ta'ala, ya kwantar mana da hankali, ya kawar mana da fitina, ya tabbatar mana da shugabanni na ƙwarai, mutanen kirki, ya taya su wannan jagoranci da sauke nauyi da yake wuyansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki manufofin da suke da shi na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su a kai, ya tabbatar da su akan wannan. Dukkanin abin da yake kuma saɓanin alkhairi ne, suna da manufa a kai ko ba su da manufa a kai, sun yi niyyar su yi ko ba su da niyyar su yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kame hannuwansu, ya kawar da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki al'umma ta musulunci, ya taimaki shugabanni na musulunci, ya musu arziki da yin aiki na ƙwarai, aikin da zai tabbatar da yardar Allah Maɗaukakin Sarki, su jagoranci al'umma akan tarbiyyar tauhidi, kaɗaita Allah cikin bauta da kore bautar wani wanda ba Allah ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin alkhairai na rayuwar duniya da lahira, muna neman tsarinsa daga dukkanin sharri na rayuwar duniya da lahira. Muna roƙon Subhanahu wa ta'ala ya yi mana arziki da kalmar tauhidi, ya rayar da mu a kanta, ya dawwamar da mu a kanta, ya kuma tashe mu gobe alkiyama ƙarƙashin jagorancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya kai mu zuwa gidan rahama, ya tsiratar da mu daga gidan azaba. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.